Malama, kin wuce?
Ai kuwa, Allah saka da alheri.
Na ji daɗin ziyarar
nan. Ma tambaye ki ma Fatima ba kwana biyu gurin program ta Alimi aka banganta ko lafiya, kina da labarin ta?
Wallahi Fatima kwana biyu gaskiya ta samu wannan, wallahi kin san yayin gari sun samu jarabawa wallahi, ya ga yara ba lafiya, ga mijin babu, wallahi ga halin babu, ga yara duk matsalolin rashin lafiya.
Kuma wallahi kwata ni ban ma taɓa ma ji da wannan labarin ba. To yanzu a matsayin mu na ƴan uwa ya kamata kina gama ɗan samun mu ɗan mata wani taimako akan halin da take ciki.
Taimako, malama? Wallahi ba zan iya ba gaskiya, ta kaina nake nima yanzu, nafsi nafsi a wannan mara.
Kuma ya kamata kan matsayin mu na ƴan uwa ƴan gwagwarmaya mu taimaka wa ɗan uwan mu yana cikin wani hali, saboda akan haka sai da ya ɗora mu akai.
Gaskiya ba zan iya ba, ba zan ɓoye miki ba.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Bismillah.
Yawa sana'a ne. Ya makarantar?
Alhamdulillah. Amma ba wani abu a gidan nan ne. Wallahi yunwa nake ji.
Nan bokiti ne na ɗauko in ja ruwa. In ɗan ɗaure kaya. Na kasa ma jan ruwan. Nayi na yi in ja ruwan sai jiri nake gani, shi yasa ka ganni nan na dawo. Na jingina ma da nan wajen, kai ma ka tashi a gindin rijiya.
Da nake ganewa ma a makarantar nan.
Baka fahimci komai ba?
Wallahi ba abin da na fahimta, yunwa kawai nake ji.
Subhanallah. Haka ne. Dama mutum bai ci komai ba ya zai iya fahimci karatu?
Wallahi tun da na fita dai ban ci abinci ba. Haka na dawo. Abin da na gane, ana gane.
Daga Imamu Ali yana cewa a lokacin da mutum yake cikin tsanani, a lokacin yake gane masoyin shi. Kin ga ya kamata ko matsayin mu na masoya na gwagwarmaya mu je mu taimaka mata ko ya ne ya kamata.
Gaskiya malama kin zo ko inda ban da ja. Gaskiya malama na ji daɗin wannan maganar da kika gaya mu. Kin gani ban da ja, na daɗe da sanin halin da take ciki na rashin yau babu kuɗi ga rashin lafiya, amma ban taɓa tunanin in je in taimaka mata ba. Shi yasa kin ga ake so ka riƙa mu'amala da mutanen kirki. Yanzu kin ga gashi nan kin kawo mun hadisi daga Imam Ali. Gaskiya na ji daɗi, ya kamata ko mu je mu ɗan samu wani abu mu riƙa mu je mu taimaka mata.
Gaskiya kan kin ga a nan gurare kin samu wani ayan Qur'ani da yake magana masoya mutane za su kasance shashi da shashi, wani lokaci su tashi a matsayin maƙiya, sai wanda suka yi soyayya kan takawa da tsoron Allah, sakamakon kamar yadda su sai suka ɗora mu suka nuna mana soyayyar junanmu. To kin ga sakamakon wannan bayanin da kika kawo, insha Allah ya kamata kan mu je mu ganta mu kai mata dan wasu abubuwan da ya sauka domin mu ɗauke mata kewan halin da take cikin matsayin mu na ƴan uwa na addini.
Kin ga amfanin daman ilimi aiki da shi. Yanzu kawai mu je mu samu mu riƙe wani abu mu je mu taimaka mata. Kin san a cikin tsanani kakan gane masoyi.
Kin ga dama a matsayin mu na almajiran sai a kullum yana nuna mana soyayyar ƴan uwantakan junanmu na ƴan uwa, wanda ɗan uwanka yana cikin wani hali ka taimaka mishi, shine amfanin dama tafiyan da muke akai. Sakamakon matsayin mu na mabiya masu koyi da Ahlul Baiti alaihimus salam. Insha Allah daga nan sai mu samu sai mu ƙarasa gidanta mu je mu ganta.
Haka ne, na gode.
Shikenan, insha Allah bari mu.